Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina za ki da mu ne? An yi jana'izar Malama Maryama, matar da jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna ya murƙushe ta tana cikin mota a daidai Kabuwa da ke can tsakanin jihar Kaduna da Abuja. Maryam ta rasu ta bar yaranta guda huɗu da mijinta. Wato Allah dai Ubangiji ya karɓi rayuwarta ne sakamakon wani mummunan hatsarin jirgi da ya faru yayin da jirgin ya taho a guje, ita kuma tana daidai kan diga inda hanyar jirgin ne, wanda dai babu wanda ya san dalilin wato kasa gaba ko baya da ta yi, wanda hakan ya sa jirgin ya yi tafiyar ruwa da ita, wanda nan take ya murƙushe ta da ita da motar tata, wanda nan take kwa ta ce gagarin kunan kuma an yi mata sallar jana'iza domin a kai ta ga makwancinta. Idan kuka bi mu sannu a hankali a ƙarshen wannan bidiyo, za mu sa muku bidiyon yadda wato jirgin ya taho da irin gudun da yake da kuma yadda ya murƙushe wannan baiwar Allah mai suna Malama Maryama. Fatan dai Allah ya sa ta huta, Allah kuma ya sa Aljannatu Firdaus ta zama makoma gare ta, mu kuma Allah ya kyautata namu zuwan, ita kuma ya kyautata nata makwancin. Wannan al'amarin shine faɗin masu iya magana, wa'inda suke cewa idan ajali ya kira, ko ba ciwo sai an je. Haƙiƙa wannan abu ya yi kama dai da ajalin ne ya kira, duba da yadda jirgin ya taho da ƙarfi, wato da kuma gudu, yadda ita kuma ta kasa gaba ta kasa baya a yayin da take kan tsakiyar wato diga jirgin, wanda kuma a cikin motarta tana ƙoƙarin tsallakawa, yadda nan take jirgin ya zo ya yi tafiyar ruwa da ita. Haƙiƙa wannan al'amari ya tashi hankalin al'umma, domin za ku ga a cikin bidiyon da za mu sa muku a ƙarshe yadda al'umma suka ɗora hannu a ka suna ƙwalla ihu suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin dai tabbas jirgin ya bi ta kan motar, kuma tabbas da Malama Maryama a cikin motar. Haƙiƙa dai wannan jirgi ya yi nasarar hallaka ta, ya kuma mai da ita zuwa ga mahaliccinta, wanda nan take ba tare da ɓata lokaci ba wato dai aka garzaya da ita domin ganin ko za a ceto lafiyarta. Amma dai al'amarin an tabbatar da mutuwarta duba da kace-kace da jirgin ya yi da ita. Hakan ya sa babu zaɓi face a yi mata sutura kamar yadda addinin Islam ya tanada domin kai ta ga kushewarta, kamar yadda aka aiwatar da hakan. Sai dai mu ce Allah ya ji kanta da rahama, ya sa Aljannatu Firdaus ta zama makoma gare ta, mu kuma ya kyautata namu zuwan. Ya ‘yan uwa masu albarka, da wannan dama muke amfani ala kulli halin domin ƙara tunatar da kanmu wato dai mutuwa da ita rayuwa. Yau ɗin nan rayuwa muke a wannan duniya, gobe kuma mutuwar ita ce za ta riske mu. Abin kuma abin da zai ba mu mamaki ko kuma zai tsoratar da mu cikin al'amarin mutuwa, ba mu san a wane yanayi za mu mutu ba, wace rana kuma wane lokaci. Rashin lafiya za mu yi, hatsari za mu yi, cuta za mu yi mu mutu, ko kuma lami lafiya za mu kwanta mu wayi gari ba ma wannan duniyar. Wannan shine abin da ba mu sani ba. Aikin alkhairi muke ko kuma saɓanin aikin alkhairin muke, Allah zai karɓi rayuwarmu. Rashin sanin wannan da kuma sanin cewa sanin gaibu sai Allah, hakan ya sa ya kyautu ga kowane ɗan adam mai hankali ya ringa yi wa kansa tanaji, wato na wannan rana da za ta iya riskarsa, ya shirya ko bai shirya ba. Wannan yanayi na ban tsoro shine ya sa wajibi ga kowane ɗan adam ya zama mai yi wa kansa guziri, mai kuma tafiya da kayansa a ka, domin dai duniyar dama ba matabbata ba ce, domin duk wanda ya ɗauki duniya matabbata haƙiƙa ya yaudari kansa, ya yaudari kansa yaudarar da kuma ba zai farga ba har sai ya ji sa a kushewa. Duniyar nan ba komi ba ce, don haka kan mu tsawwala, kar mu kuma takura wajen neman ta, mu neme ta daidai gwargwado domin mu rayu, amma fa lahira ita ce matabbata, ita ce kuma abadan da'iman. Don haka jama'a mu hankalta, mu yi wa kanmu faɗa, mu zama masu nutsuwa, mu zama masu kallon Allah da manzansa, mu yi ƙoƙarin bin tafarkinsa, mu riƙe amana, mu yi gaskiya, mu yi zumunci, mu kyautata mu'amala, domin dai wannan rana in ta zo mu samu kyakkyawan shaida da kuma kyakkyawan sakamako. Allah ka sa mu cika da imani. Amin Ya rabbil alamin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga dai abin da ya faru cikin wannan ɗan takaitaccen bidiyon, don ba za mu iya kawo wato mai tsayi ba, duba da karya dokoki na YouTube da kuma shauran kafafen sadarwa. Muna fatan Allah ya ji kan Malama Maryama, Allah ya karɓi bakoncinta, Allah ya sa wannan mutuwar ya zama shahada gare ta. Sannan daga ƙarshe mu ma Allah ka kyautata na makwancin idan ka kira mu gare ka.